Assalamu alaikum, barkanka da ziyartar wannan channel. Yau za mu bayani akan yadda zaka ba wayanka umarni ta yi ma abin da kake so. Mataki na farko. Allah kasance da mu a mataki na gaba domin kallon da abin zai kasance, sai mu shiga aikin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanka da ziyartar wannan channel. Idan ba ku manta ba, wanda suke a cikin wannan channel kun san mai muku bayanin cewa inda za ka yi magana da wayanka ta shiga ma kowane application idan kana so. To yanzu dai a gurguje, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Kuma idan bidiyon ya burge ka, sai ka mana like, sannan kuma ka yi share wasu abokananka saboda su masu amfana. Yanzu dai a gurguje sai mu shiga Play Store kamar haka. Gashi mun shiga Play Store, sai mu cire. Ga mu Play Store kamar haka, sai ka taɓa alamar searching. Ka gan shi nan. Bari sai mu je mu nemo Assist. Ina zuwa ko. Ok, to kaga irin sunan da zaka rubuta na Voice Assist, wannan na farkon sunan, ka kalle shi da kyau, haka zaka rubuta. To mu da yake mun taɓa amfani da shi, sai mu taɓa shi kamar haka. Kaga buɗe muna ko? Kaga application ɗin, ka gan shi. Sorry, sai mu dawo back. Kaga application ɗin, ka gani? Ok, to yanzu kaga da yake mun riga mun yi downloading ɗin shi, sai mu yi open kawai, ba sai mun samu wani downloading ba, amma kai dole sai ka downloading. Sai mu yi open. Sorry. Ok, kaga ce turn on voice assist, kaga ce select OK to go to. Kaga sai mu yi OK, sai ya kai mu nan saboda mu ba shi permission. Sai mu shigo nan, sai mu ba shi permission. Allah ka mai da hankali, kamar da kaga yana yi, kai ma sai kai haka. Ok, to gashi nan dai kana ganin dai muna ta ba shi permission kamar haka. Ka ko kuna su mu ba shi permission, go setting, go to setting, sai mu ba shi nan ma permission. Hey Google, saboda ya haɗa halaka da Google, sai za ka ba shi wannan permission. Ok, to ka gan shi ne yana amfani, ka gani ko? Good morning, kaga barkanka da safiya. Sai mu taɓa cancel saboda mun ba shi permission. Mu yi haka na zuwa. Sorry, Allah ka kula da yadda kaga ina yi, saboda app yana da matuƙar muhimmanci ga duk mai aiki da Android phone. Ka gani, ka cike wayannan, to continue. Ka ba shi allow, ka continue, ka continue, sai ka ba shi allow. Haka dai za ka ci gaba da yin continue, kana ga ba shi allow, ka ga ce finish. Ga yanzu ne na gama saita app ɗina kwata-kwata, sai in fito kamar haka. Ga app ɗin nan, idan ka kula, gashi nan, ka ga shi, gashi nan, to sai ka tafa shi haka. Ok, to ka ga fara aiki kenan. Yanzu ka ga fara aiki, bari mu fara da shi ka gani. Photo, sorry, ka gani? Ka ga inda ya shiga ko? Ka gani? Ka ga inda ya shiga ko? Back.
Back. Zuwa ko da yake back, back. Ka ci gaba da kallon iko Allah. Back, back. Display. A ga inda ya shiga ko? Kaga ya kuma muna mu downloading display social, sai mu ce a'a. Yanzu abu mai muhimmanci a nan shine sai mu ce mai YouTube. Ka ci gaba da kallo na. Ba ka ga kan YouTube ba. Back, back. To da haka dai ne za ka yi. Da yake nuna da ko ina ka ga na sa security, amma kai da haka ne za ka yi komi. Idan ka ce ba ka ya dawo. Ina zuwa. Play music. To dai da haka ne za ka yi amfani da shi recharge. Da haka dai ne za ka yi amfani duk wani application idan ka faɗi sunan shi wurin. Snapchat, Snapchat. Da dai haka dai ne za ka gani ya shiga min Snapchat kamar haka. Sai ce back, back. To haka dai ne za ka amfani, sai ka amfani da kowane application. Da ala mun ka daɗa wannan bidiyo, sai ka yi share wasu abokananka saboda su masu amfana. Mun gode sosai da zuwa wannan channel.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Da Allah dai ya burge ka, share, sannan ka danna mun subscribe domin samun na gaban shi idan mun ɗora. Muna godiya sosai. Yanzu dai mun koyar da yadda za ka yi magana a application ɗinka ya fito ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma mun yi magana yanzu, mun yi magana na farko kenan. Na biyu ɗin shi yana zuwa insha Allah, yadda za ka yi kira da wannan application ɗin idan numban ka.